Robinhood list only 7 crypto including Doge. Kamar yadda kuke gani, wayannan sune crypto guda bakwai kawai wanda aka yi list ɗin su a cikin Robinhood. Za akwai Ethereum Classic, akwai Ethereum, akwai Bitcoin, akwai Bitcoin Cash, akwai Bitcoin, akwai Doge, akwai Litecoin. Wayannan sune crypto kawai guda bakwai wanda aka yi listing a cikin wannan babban platform ɗin na Robinhood, wanda kuma in Allah ya da muna tunanin an kusa a listing Shiba Inu shi ma a cikin wannan babban platform ɗin. Wanda shi kanshi Dogecoin da kuke gani, abin da yasa farashin Doge ya ƙara tashi, so gaskiya saboda an yi listing Doge ne a cikin wannan babban platform ɗin na Robinhood. Wanda gaskiya ne lokacin da ya kamata duk wani wanda ya san bai samu ya mallaka wannan token na Shiba Inu ba, so gaskiya yanzu ne lokacin da ya kamata ka je ka samu ka je ka mallaka wannan token ɗin. Idan muka duba daga nan, za ku ga shi nan price ɗin shi ya faɗi, wanda gaskiya price ɗin Shiba Inu ya faɗi kamar yadda kuke gani. Wanda gaskiya kuma wannan faɗuwan da ya gaskiya ba lalle Shiba Inu gaskiya ya dawo haka ba. Shiba Inu gaskiya ba lalle kuma faɗuwa less than wannan faduwan da ya ba. Wanda in Allah ya yarda kuma Shiba Inu muna tunanin da kana in Allah ya yarda zai ƙara tashi sosai ne. Wanda yanzu ne lokacin da ya kamata ko za ka yi trading ne ko za ka yi holding Shiba Inu ne, so in Allah ya yarda idan da ka siya a wannan lokacin, so insha Allah za ka samu riba sosai da Shiba Inu. Kamar yadda kuke gani, za ku wannan shine price ɗin Shiba Inu a yanzu, wanda gaskiya gashi nan Shiba Inu haka ya faɗi, wanda gashi nan da kana haka dan nuna alama haka zai iya fara tashi, wanda daman kamar yadda kuka yana tashi ne yan sauka, wanda in Allah ya da Shiba Inu ba zai faɗuwa less than wannan faduwan da ya aka ba. Wanda yanzu ne time ɗin da ya kamata duk wani wanda ya san bai samu ya mallaka wannan token na Shiba Inu ba, so gaskiya ne lokacin da ya kamata ka je ka samu ka mallaka, ko trading za ka yi ko holding za ka yi, in Allah da za ka samu riba sosai da wannan token din idan da ka je ka saye shi akan wannan price. Idan muka duba da kanan, za gaskiya ga Shiba Inu gaskiya ya faɗi, price ɗin shi gaskiya ya faɗi, wanda kuma gaskiya da yiwuwan gaskiya kila farashin shi da kanan gaskiya ya ƙara yin sama, da yiwuwan gaskiya kila farashin Shiba Inu gaskiya ya ƙara yin sama da kanan. Wanda gaskiya ne lokacin da ya kamata duk wani wanda yake so invest akan Shiba Inu, so gaskiya ne time ɗin da ya kamata ka je ka samu ka je ka investing akan Shiba Inu, wanda in Allah da za ka samu riba, ko trading za ka yi ko holding Shiba Inu za ka yi. Za ku ga mutane nan ana ta siyan Shiba Inu, wasu suna buy, wasu suna sell. Kamar da kuke ga su nan, za ga ana ta investing, ana zuba mai kuɗi, wasu kuma suna siyarwa. Wanda dama kun san dama sometimes daman yana haka, wani zai ga farashin shi ya dan faɗi. So gaskiya ne lokacin da ya kamata dai wanda bai samu ya mallake shi ba a lokacin da yake tashi, so gaskiya ne time da ya kamata ka je ka samu ka je ka mallaka Shiba Inu. Idan muka duba wannan ne liquidity na Shiba Inu, wanda an Shiba Inu yana da liquidity wanda ya kai kimanin 50 million US dollars shine liquidity. Ga trading value na Shiba Inu a yau wanda ya kai kimanin 64 million shine trading value. Sannan ga Shiba Inu Ethereum wanda yake kan liquidity wanda ya kai kimanin Ethereum guda miliyan 5, wanda kamar yadda kuke da kanan za ku ga total holders nan na Shiba Inu wanda an kusa aka yi 1 million holders. Sannan idan muka duba kanan kasa, wannan shine market cap na Shiba Inu, wanda yanzu market cap na Shiba Inu yana kimanin 31 million US dollars shine market cap na Shiba Inu. So gaskiya wannan shine time din da ya kamata duk wani wanda ya san bai samu ya mallaka Shiba Inu ba, so gaskiya wannan shine time din da ya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka Shiba Inu. Wanda gaskiya kamar yadda kuke gani, za ga price din shi ya faɗi, price din Shiba Inu ya faɗi. Wannan shine faɗuwar da Shiba Inu yayi kamar yadda kuke gani, wanda gaskiya dan faɗi sosai sosai, gaskiya farashin Shiba Inu ya faɗi. So gaskiya wannan shine time da ya kamata kowa da kowa je ya samu ya mallaka wannan token na Shiba Inu, domin gaskiya Shiba Inu zai iya bada kuɗi, ko trading za kai ko holding za kai, in Allah idan da ka samu ka je ka mallaka Shiba Inu a cikin wannan lokacin da yake, don ka duba ga price ɗin shi ya faɗi, so in Allah da gaskiya zaka samu riba sosai, zaka mayar da kuɗinka sosai akan Shiba Inu. Za ku ga abin da ya kai 0.000010, amma a yanzu gashi ya sako ya dawo 0.005. Don ka duba za ku ga ya raba kuɗin shi biyu. So ka imagine a ce ko da kuɗin shi na da, ko da kuɗin shi da ya tashi a yan kwanaki 2 ne ya koma, kuma kai ma ka je ka samu ka invest a yanzu, so ka kenan sai ka ninka kuɗin ka, sai ka ninka kuɗin ka biyu ko kuma ka ninka kuɗin ka uku, ko da ce ma trading ko Shiba Inu za ka yi. So gaskiya kowa da kowa je samu ya mallaka Shiba Inu a yanzu, wanda za ka je ka sai Shiba Inu ne a cikin Binance, za ka je ka sai Shiba Inu a cikin Binance, ka je ka trading da USD ko kuma da BNB, ka je ka samu ka mallaka Shiba Inu. An zan kawo ƙarshen wannan bidiyon, ka kuma ta ku danna min alamar like a wannan bidiyon.